Marhaban, barkanku da shigowa wannan channel mai albarka mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. Idan wannan ne farkon zuwan ku, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ‘yan uwa al'ummar musulmi, musamman Hausawa mutanen Arewa, wai yaushe ne za mu zama wayayyu, mutanen da ba gidadawa ba, ba jahilai ba? Yaushe ne za mu zama kamar ‘yan kudu, ga su kafirai galibinsu, amma su fi mu wayewa? Ka duba abin baƙin ciki, abin takaici. Yanzu lokacin zaɓe ne yake gabatowa. Ka duba shugabanninsu da malaman addininsu, yadda suka tashi tsaye suna zaburar da su akan su je su yi katin zaɓe, saboda suna kallon cewa bana kamar rigima za a yi tsakanin kudu da arewa. Amma mu ina malaman namu akan wannan matsalar ta aje a yi katin zaɓe? Ina 'yan siyasan mu? Mu ina muke, mu ɗin kanmu al'umma Hausawa? Mu ɗin da muke cewa mu ake cutarwa, mu talakawan da muke cewa ana zaluntar mu, ba mu sa a shugabanni ba. Yaushe za mu zama wayayyu gidadawa wanda ba marasa hankali ba? Mu fito mu yi katin zaɓe ɗin, yanda za mu duba a cikin mu wane ne zai mana adalci, mu zo ko da iya jihar mu ce ta sa ya ci zaɓe, tunda mun fi su yawa. Yanzu da aka gani, akwai abin da za ka gani wanda abin da INEC ta fitar. Bari ka ƙididdigar da INEC ta fitar, irin rijistar da ake yi bana. Bari ka ga in nuna maka irin rijistar da ake tsakanin jihohinsu da jihohinmu. Ka ga yaya wasu suka bata suka yin rijista, mu yaya muka bata muke yin rijista. Sai ka gane yadda muke wawantar da kanmu, muke gidantar da kanmu, muke zama 'yan ƙauye gidadawa, kuma mu zo mu ringa cewa an cuce mu. Duba ka kalla gani, fara kallon wannan bidiyon.
Wannan sakamakon da INEC suka saka ya sa mutane suke tunanin kamar Arewa ba ta tasiri ba a wannan zaɓen na 2023. A jikin kowace jiha akwai iyaka namban mutanen da suka rijistar zaɓen su a wannan shekarar ta 2022. Kuma wannan list ɗin an sake shi 4 ga watan Julai, kuna gani. Ku kalli nambobin da yawa, za ku gane bambanci tsakanin kudu da arewa. Alal misali, iyaka mutanen da suke Delta mutane miliyan 4.1 ne. Amma an sami mutane 426,000 sun yi rijistar zaɓe a wannan shekarar na 2022. Sannan idan ka ɗauko sama daga Delta komo sama ka zo wajen Kano, muna da population ɗin mutane a Kano har ya kai miliyan 14.2, yana nufin mun fi Delta da mutane miliyan 10 kenan. Amma kuma a ƙarshe duka namba wanda suka rijistar zaɓe a wannan shekarar duk ɗaya ne. Sannan idan ka ɗauko mutanen da suke Bayelsa, mutane miliyan 2.3 gaba ɗaya a cikin garin. Amma sun samu mutane 392,000 sun rijistar zaɓe a wannan shekarar. Sannan idan ka ɗauko Katsina mai population ɗin mutane miliyan 9.3, kun ga mutanen da suka rijistar zaɓe a nan mutane 239,000 ne, kun ga sun fi Katsina. Haka kafin a ɗauko ta jihar, in ku ɗauko Kaduna, za ku ga sun fi Kaduna yawan wanda suka rijista a wannan shekarar. Ba na matsa muku gani, idan kalla da kyau za ga bambancin lambobi tsakanin arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya. Sakon da nake so na isar muku shine su suna can sun tara 'ya'yansu kwansu da kwarkwatansu, suna kora kowa ya je rijistar zaɓe. Waɗanda katin su ya ɓata, waɗanda ba su yi ba, wanda sai yanzu suka shiga shekara 18, duka suna kora 'yan uwansu, kowa yana zuwa yana yi cocin su ne, masallatansu da kasuwanninsu. Da haka idan kana da ƙanne, yayye, yan uwa wanda suka shiga shekara 8, wanda suka yadda katin zaɓen su, wanda ba su da ra'ayin yin zaɓe, suka ce ba su son yin zaɓe, duka tarkata suka ba su shawara su je su yi katin zaɓen su. Wallahi wannan shekarar 'yan kudancin Najeriya da gaske suke, tun daga haɗin Inyamurai wanda ba ma sa son yin zaɓe a Najeriya sun je suna yin rijistar katin zaɓe. Kuma wallahi azim malamai da yawa sun ce kai da ka zauna baka zaɓen ba, sai Allah ya tambaye ka, domin kana da halin ka je ka zaɓi shugaba na gari, ka ƙi ka zaɓa, ka je ka zauna a gida. Sannan kuma a ƙarshe, duk inda ka san kana da halin a faɗa a ji, ka tura musu wannan hoton ko bidiyon su san me ke faruwa a Najeriya. Kai sharing, abokanka ne, ƴan uwanka ne, wanda group ɗinku ne, ka baka san ta yadda wani zai ƙara.
To, ya ‘yan uwa, idan dai har ya zama haka, ya zama cewa wancan mutumin da yake da mutum 100, mutum 10 sun je sun yi katin zaɓe a cikinsu. Ni kuma da nake da miliyan da mutum 1000, ni ma mutum 20 sun je sun yi katin zaɓe. Ma'ana fa gaba ɗaya mu ba ma yi kenan. Gaba ɗaya ya ka zo kai zaune sai ka dinga cewa ai magudi aka yi, ai ba wanda suka zaɓa aka yi kaza ba. Ka fito yanzu kaman ka ɗauki al'ummar jihar Kano da Katsina. Idan suka fito, duk wanda shekara 17 ya yi katin zaɓe, duk ɗan shekara 18 ya yi katin zaɓe, mace da namiji, kowa ya fito da 'ya'yansa aka yi katin zaɓe a wannan jihohin guda biyu. Idan suka haɗe kai suka yi ɗan takara guda ɗaya, suna da yawan da su kaɗai za su isa ya ci zaɓe. Idan ƙirgawa ake da yawa, ba percentage na adadin yanki-yanki ba. Amma ba mu yi ba, mun yi zaune muna cewa mana magudi. To ko shakka ba, abin da nake so in ja hankalin mu a nan shine Abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan abubuwa ne da mu ne za mu fito mu canza su da kanmu. A maganar ka ce wai ba za ka yi zaɓe ba, ai in ka zaɓa ma shugabannin ba su yi maka adalci, ina ƙara maimaitawa, na faɗa a wani bidiyo da na taɓa yi, zan maimaita yanzu. Duk wanda ya ce shi ba zai fito ya yi zaɓe ba, ya daina zaɓe, to wannan shine cikakken bugidaje, cikakken wawa wanda bai waye ba. Domin idan ka yi zaɓen, idan ma ba ka yi zaɓen ba, wanda za a je a zaɓo, ma'ana in na ce ni ina da hankali, ni na waye, ba zan zaɓe ba, abin fa da nake nufi, na ƙyale wawaye su je su zaɓo. To wawayen da ka ƙyale su je su zaɓo, wanda wawayen suka zaɓo, shi zai yi control ɗin iyalinka da kai kanka, shi zai control ɗin inda kake ibada, shi zai control ɗin kasuwarka, shi zai control ɗin garinku, shi zai juya ku yanda yake so. Ina daƙiƙi sama da wanda zai ce ya ƙyale wawaye su je su zaɓo mar wanda zai zo kuma he yanda ya dafi. Ko ba kai zaɓen ko ba kai zaɓen ba, wanda aka zaɓo shi ne zai zo ya juya ka, ya juya iyalinka, ya juya kasuwarka inda kake nema, ya juya gurin ibadarka, masallacinka ma in ya ga dama zai iya rufewa, ya juya. Ina mahaukaci sama da wanda zai ce shi ya yi haka ba zai zaɓe ba, kuma ya san cewa in aka zaɓo wanda aka zaɓo, ko ya ƙi ko ya so, shi zai juya wannan abubuwan nan. Ai kaga dole mu kira shi da sunansa na yanka, wawa. Wannan ita ce gaskiyar magana. Saboda haka da Allah ƴan uwa al'ummar musulmi, ya kamata duk wanda yake da muryar da yake yin saƙo a ji, malamanmu da shugabanninmu, da duk wanda yake da murya ta muryar da in yayi da magana al'umma za su ji. Mu sani cewa a waɗannan 'yan watannin da INEC ta sake buɗe dama cewa ta ƙara wa'adin wasu watanni a zo a yi katin zaɓe, to mu yi amfani da wannan damar. Duk mutanen da suke gidanmu da yara da ƙannenmu wanda suka isa a yi musu zaɓe, wallahi al'ummar kudu har waɗanda ba su kai shekarun zaɓe shekara 17, 18 ba, wallahi suke zuwa su canza kwanan wata a wajen rijistar, su faɗi shekarun ƙarya a yi musu katin zaɓe. Kuma in suka yi haka shikenan. Ko 'yan shekara 10 10 ne suka yi garin jiki, suka sa manyan kaya, aka ce shekara ka nawa, ce shekara 18, aka yi maka katin zaɓe, za a ƙirga da ƙuri'arsa. Kuma in aka ci zaɓe, an ci da ƙuri'arsa. Mu wanda suka isa zaɓen ba na ƙarya ba, wallahi a cikin mu in ka raba mu uku, kaso ɗaya ne suke yin katin zaɓe in ka yi sa'a, kaso biyu wawaye ne ba su je sun yi katin zaɓe ba. Wai kawai sun kafa hujja, ai na ma daina yin zaɓen, ai shugabannin ma. To da ka daina yin zaɓen, idan na ni da ban daina ba, wanda na je na zaɓo shi zai juya ka da kai da iyalinka. Wawa, ka fito ka zo a yi amfani da ƙuri'arka a zaɓo wanda kake ganin ka yadda shugabance ka, shugabanci iyalinka. Kai ne ka zama wayayye, amma kai ne bugidaje fitik ɗan ƙauye jahili in ka ce ba za ka yi zaɓe ba. Amma kuma duk wannan masu ɗiyan naira gidan wai ba zan zaɓe ba kaza kaza. Wanda aka jefa aka zaɓo, wanda ƴan sholi ɗin da ƴan giya, tunda wanda ya ce ba zai zaɓe ba, abin da yake nufi wawaye ne za su je su zaɓe ko? To wannan wawayen da za su je su yi zaɓe, wanda suka zaɓo shine shugabanka da zai juya ka. In ya ga dama ya ce daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza kasuwa ka kar ka fito, kuma baka isa ka fito ba. In ya ga dama ya ce garinku yanzu ya sa dokar kaza, kuma dole ta hau kanka kai da baka zaɓen. Wannan gidadanci ne da wawanci, muna kallo. To saboda haka dai a taƙaice, yayan wa al'ummar musulmi, ya kamata mu yi wa kanmu adalci, mu fito mu wayar da ƙannenmu da iyayenmu da mata birni da ƙauye, mu fito mu je mu yi katin zaɓe. Wanda nashi ya ɓata ya je ya sake yi, dan mu fito mu je mu yi, dan mu je mu kaɗa ƙuri'a, a ƙirga mana ƙuri'a, a ce wanda muke so ya ci, wanda muke ganin mun yarda da shi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kar a manta a yi subscribing na wannan channel mai albarka mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. A yi subscribing, a danna alamar ƙararrawa, zai ba mu ƙarfin gwiwa za mu dinga kawo al'amura da suka shafi addini daban-daban daga kuma abubuwan da suka shafi rayuwa su ma fanni daban-daban. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Marhaban, barkanku da shigowa wannan channel mai albarka mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. Idan wannan ne farkon zuwan ku, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.